Lalle babu shakka masu iya magana suke cewa idan babu tsufa, to lalle babu shakka akwai mutuwa. Idan ba ku manta ba, masu kallon da sauraron mu, Fati Muhammad tsohuwar jaruma ce ta masana'antar Kannywood wadda ta ajiye rekod wanda har yanzu ba a samu wata 'ya mace jaruma wadda ta tara masoya kamar Fati Muhammad ba a masana'antar ta Kannywood. To sai dai hakan akan cewa ai idan ba tsufa akwai mutuwa, in kuma ba mutuwa lalle babu shakka tsufa yana riskantar ɗan adam. Fati Muhammad, idan ba ku manta masu kallon sauraron mu, ta ajiye tarihi a masana'antar Kannywood wanda har yanzu ba a samu wata 'ya mace jaruma a masana'antar ba wadda ta ɗauki wannan rekod na Fati Muhammad. Dr. Asalafi malami ne wanda yake bibiyar shafukan sada zumunta, musamman ma a Facebook da IG da kuma Twitter da dai sauran manya-manyan chat da muke da su a duniya. Sai dai jiya a Dr. Asalafi muka hangi ya wallafa wani rubutu dangane da jaruma Fati Muhammad, inda yake cewa idan kuna tunanin cewa kun yi suna jarumai mata na masana'antar Kannywood, to ba kai Fati Muhammad ba. Haka zalika Fati Muhammad tana ɗaya daga cikin mata masu kyau na masana'antar Kannywood. Yau gashi ya zama aya a gare ku, wannan izina ce a gare ku, musamman ma bakin jarumai mata da suke zuwa masana'antar Kannywood a wannan lokacin. Dr. Salafi ya yi wannan bayani ne lokacin da aka hirar jarumar Fati Muhammad a BBC Hausa, inda take cewa babu shakka ta taka rawar gani a masana'antar Kannywood. Sa'annan kuma aka tambaye ta da cewa, Fati Muhammad, menene babban burinki a yanzu a rayuwa? Ta ce, babban burina shine in samu miji ne ya aure, in zauna cikin ƙoshin lafiya. Wallahi wannan yanzu shine babban abin da na sa a gaba. To ya zama aya a gare ku mata jarumai na masana'antar Kannywood, musamman ma wanda suke tashi a wannan lokaci. Haka zalika Fati Muhammad ta ƙara da cewa babu shakka a yanzu rayuwa ta juya ba kamar yadda nake a da ba. A da duk inda na je ana cewa Fati Muhammad, Fati Muhammad. To yanzu fa gashi babu shakka tsufa ya tar da mu, mun bawa yara sana'ar masana'antar Kannywood. Ta ƙara jan kunne da cewa babu shakka ya kamata ku yi taka tsantsan mata na masana'antar Kannywood. Duk yadda ake yi da kai, wata rana fa sai an ajiye ka, an daina bayanin ka, an daina zancen ka. Babu shakka idan kuna tunanin cewa kun yi suna a duniya, musamman ma a masana'antar Kannywood, to ba kai Fati Muhammad ba. A gefe ɗaya kuma masu kallon mu sauraron mu, idan mu manta ba, jarumar Fati Muhammad tana ɗaya daga cikin jarumai mata wanda aka kafa masana'antar Kannywood da ita, wadda ta taka rawar gani, ta ajiye wasu a masana'antar ta Kannywood, sa'annan kuma ta ajiye rekod daban-daban iri-iri. Haka zalika Dr. Asalifi shi ma ya ƙara wallafa rubutu a shafin nasa na IG, inda yake cewa to lalle babu shakka yanzu tsufa ya tadda ki, dole ki wannan magana ki je ki aure. In ji Dakta Asalafi. Ya ƙara da cewa yau gashi kin tsufa, rayuwa ta canza ba kamar yadda ke a da ba. Wannan ya zamto izina ga mata jarumai na masana'antar Kannywood, musamman ma wayanda suke zuwa hotel hotel suna shigar banza, suna yin hoto daban-daban, suna ɗorawa IG ɗinsu. Sai dai kuma Dakta Asalafi dakta ne kuma malami ne wanda yake bibiyar shafukan sada zumunta da yake rubutu mai tsayi ya faɗakar, kuma sa'an nan wani zubin ya nishaɗantar da jama'a. Ya ƙara da cewa haka zalika idan Allah Subhanahu wata'ala ya baki dama, to ki yi aure shine abin da ya fi zama alkhairi a gare ki. Kowace ce ke a masana'antar Kannywood ko kuma duk ɗaukakar ki da kuma kuɗin da yake samu bai fi zaman ki na aure ba. To masu kallon da sauraron mu, mu ma babu abin da zamu ce sai dai Ubangiji Allah ya kyauta, Allah ya kyautata ƙarshen mu. Kada ku manta, AMD TV Hausa ta ku ce.